Wanda zai gabatar kawai cikin lokaci ya ƙure.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci, a kuma wannan babban makaranta wacce ake wa laƙabi da makarantar tunawa da Alhaji Atiku Awal, wacce take wannan anguwa, ina jin anguwar Rimi ko? A kuma wannan ƙasaitaccen birni na Kaduna, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Lakca ta musamman da aka shirya saboda ‘yan uwa da iyaye mata. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Na zo na samu Ustaz Nasir Kidir, wannan matashi haziki wanda Allah ya bashi ilimi da ɗimbin basira, yana gabatar da wa'azi a wannan wuri. Jihar Kaduna Allah ya azurta ta da matasa hazikai, daga masu wa'azi zuwa alaramomi mahaddatan Alƙur'ani mai girma. Da za ka zo da mota DAF ka ce a cika maka ita da matasa ‘yan ko sunna ko kafar katako, to za ta yi balbela a bar wasu fasinjoji a ƙasa ba su samu wurin zama ba. Wannan Allah maɗaukin sarki ne cikin ikonsa wato yi wa Kaduna wannan ni'ima. Ban yi mamaki ba saboda a nan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ƙara rayuwarsa yana karantarwa. To, akwai wata matsala da nake gani duk da yanayin lokaci da ya kamata mu tattauna a kanta. Wato, duk lokacin da aka ce mace za a mata kishiya, a saurara, ba cewa ne a muku kishiya ba, ba cewa ne a muku kishiya ba, ina ba da labari ne. Duk lokacin da aka ce mace za a mata kishiya, Mafi yawa abin da suke gaba shine mai gidan ya gagara yin adalci a zamantakewa ta gidan. Duk da akwai wasu matsaloli banda wannan, amma dai wannan yana cikin manya-manyan matsaloli da suke damun mata. Wato mai gida ya gagara yin adalci a lokacin da yake auren mace fiye da guda ɗaya. Ban ga laifin mata ba in sun yi wannan fargaba, domin matsala ta rashin adalci a cikin gida ta zama kamar abin da ake cewa ruwan dare dama duniya. Ba a cikin matasa ba, ba a cikin dattawa ba, ba cikin 'yan kasuwa ba, ba cikin talakawa ba, ba cikin 'yan siyasa ba, ba cikin malamai ba, ba cikin jahilai ba. Ba zan manta ba, wani Ustaz haka zai yi aure, to ƙawayen matarsa sai suke magana da shi, suna ke kina nan kin sake baki za a miki kishiya. Ta ce a babu matsala, mai gida na yarda da shi, na san idan yi auren zai yi adalci. Ɗaya daga cikin ƙawayen ta kalle ta ta tunzire da dariya, ta ce baki da hankali. Ba ma shi ba, sai ta kira wani malami da shi malamin malamin mijin nata ne. Ta ce to har malam wane ma ba a adalci a cikin gidansa, balantana ke da ɗan karatunsa da bai wuce cikin cokali ba. Wato wannan ya nuna kenan wannan wata matsala ce da ake da fargaba a kanta. To kuma a ɗaya gefe sai zama matan da dama ba su ma san menene haƙoƙin nasu ba, ba su san ma me ake cewa adalci a tsakanin zamantakewan ba. Su kuma rashin sanin me ake cewa adalcin, to wani lokaci sai zama adalcin ne aka yi, amma duk da haka sai su gagari masa kyakkyawar fahimta. Wannan matsala ce da ke da muhimmanci da ya kamata mu tattauna a kanta a wannan safiya, idan Allah maɗaukin sarki ya ba mu lokaci. Saboda haka za mu yi magana akan adalci a fannin aure. Idan kana auren fiye da mata ɗaya, yaya Islam ya ce ka zauna da su? Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato in ka karanta Alƙur'ani mai girma, za ka ga Ƙur'ani ya ba da dama, ya buɗe ƙofa cewa a auri fiye da mata ɗaya. Idan mai gida zai miki kishiya, in kika yi fushi ba da shi kike fushi ba. Da wa kika yi fushi? Da wanda ya ba da dama a miki kishiya. Wa ya ba da dama a miki kishiya? Shine Allah madaukakin sarki. Sai dai sau da dama Bahaushe ya ce zomo baya fushi da makashin shi sai maratayin shi. To wannan shine matsalar da ake samu. Allah ta'ala ya sa mu dace. To amma Qur'ani da ya ba da ƙofar a ƙara mata, bai ba da ƙofar haka ba. Ba kuma kowa ne aka bashi ƙofar ma ƙara matan ba. Sai wato ya saka sharɗi na adalci. An yadda ne kawai ka auri fiye da mata ɗaya idan zaka iya me? Idan zaka iya adalci a tsakaninsu, to a wannan lokacin ne aka baka chance ka auri fiye da mata ɗaya. Kenan auren fiye da mata ɗaya yana haɗe ne da adalci. Idan babu adalci to babu auren fiye da mata ɗaya. Ban sani ba ko an gane yadda musulunci ya kalli matsalar. Sai Allah madaukin sarki a cikin suratul Nisa sai ce fankihu ma taba lakum minan nisa.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah madaukin sarki ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Ku auri abin da ya muku daɗi a zuciya daga mataye, inji Allah. Mata waɗanda suka kwanta muku a hankali, ko ka ji kuna ƙaunar su. Allah ya ce to ku aure su. Idan an zo auren yaya za a yi? A ƙa'idar ƙirge da ɗaya ake farawa. To amma saboda musulunci yana discouraging ɗin auren mata ɗaya, ka samu mata ƙwara ɗaya tallin talka makale sai ka ce baru, sai ka ce idon besfa. To musulunci yana discouraging wannan. Wato bai ba wannan goyon baya ba, bai ba wannan ra'ayin ƙarfi ba. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa sai bai fara da auren mata ɗaya ba, sai fara da nawa? Sai fara da biyu. Islam yana ganin cewa duk gancin ka ya kamata dai kar matanka su gagara zama guda biyu. Duk yadda baka da ƙwazo kaɗan dai fafata guda biyu nan a same su.
Shi yasa sai aka fara da nawa? Sai aka fara da biyu. Allah ya ce ku auri biyu. Wa sulasa, ko kuma ku auri uku uku. Wa ruba, ko kuma ku auri hurhudu. To wannan shine abin da Islam yake so. Me yasa? Saboda a ɗabi'a dole a auri fiye da mata ɗaya, in ba haka ba za a samu matsala. Za a samu matsala. Domin tun wajen halitta ma matan a halittar Ubangiji sun fi maza yawa. Ki je asibitin haihuwa ki bincika a wannan shekarar da ta wuce, jarirai da aka haifa a nan Kaduna mata nawa ne, maza nawa ne? In ba sa'a ba sai ku samu matan sun ninka mazan, watakila ma sau biyu, watakila ma sau uku. Duk duniya ba ƙasar da mata ba su fi maza yawa ba. Ƙasar da ake tunanin mata ba za su fi maza yawa ba, ƙasar Indiya ce. Ita ma abin da ya jawo wannan shine a ɗabi'a su sun tsani haihuwar mace. A sanadiyar tsanar su ga haihuwar mace, mata da yawa in suna da ciki za su je asibiti a yi musu scanning. Idan an ga cikin namiji ne to shikenan ta yi ta murna. Idan kuma cikin mace ne sai ta yi abortion, ta zubar da cikin tun kamin sanda za ta haife shi. To yawan abortion da ake yi idan an samu cikin mata, wannan shine abin da yasa ake ganin maza za su yi kafaɗa da kafaɗa da mata a cikin ƙasar. Bayan wannan matsalar, har yanzu wato maza su suka fi mutuwa, su ake kashewa a wajen yaƙi. Kunan jihar Kaduna alama ne. Duk sanda aka je sansanin 'yan gudun hijira, idan wata rigima ta faru a nan jihar Kaduna, suwa ake samu da yawa a wurin? Mata da yara ƙanana. Ina mazajen nasu suke? An kashe su. In an kashe mutum da watakila matansa biyu ko uku duka sun shiga layin takaba. In an kashe mutum 10 sai ka samu wajen mata 20 ko 30 sun rasa miji. In an kashe namiji 1000 sai ka samu mata 2000 ko 3000 sun rasa miji. Wannan shine abin da yake faruwa. Hatsarin mota da duk wani abu da ke yawan sa a yi mace-mace, yawanci maza ne suke mutuwa ba mata ba ne. Idan aka ɗauki sojoji waɗanda ke zuwa fagen daga a yaƙi da su a kashe, sai ka samu maza sun ninka mata kusan sau 10, matan ba su wuce 10% ba. Wato duk inda ake mutuwa namiji ne zaka samu a wurin. To wannan duka dalilai ne da suka sa ku mata kuka zama kun fi maza yawa. Idan ko musulunci ya ce ko ya auri mace ɗaya, to ita wannan mijinta ya aure ta, sun haifi 'ya'ya 5 ko 6, sai mijin ya mutu, to wa zai aure ta? Da wuya dai saurayi wanda bai taba aure bai aure ta. Kun ga idan ba a bada ƙofa cewa wani mai mata ya sake karuwa ba, idan ba isa ba ita wannan baiwar Allah an haramta mata aure kenan. Wannan ne dalilin da yasa Islam ya tausaya wa mata ya ce aure fiye da guda ɗaya. Sannan kuma su mata ɗaukan nauyin su ake yi. Yawanci ba duka ne suke da iya gwagwarmaya da za ta iya tsayawa da rayuwa da kanta ba. Akwai buƙatar miji wanda zai ɗauki nauyinta. To tunda akwai buƙatar miji wanda zai ɗauki nauyinta, kuma matan ga su da yawa, akwai buƙatar mazajen su yawaita aure domin a rage wa al'umma matsala, a rage wa society liability. Ya zama na wato an auri matan da yawa domin kawo sauƙi cikin al'umma. Wannan kuma shine dalilin da yasa za ku ga auren fiye da mata ɗaya ba musulunci ne kawai ya zo da shi ba. A tarihin duniya annabawa da suka gabata irin su Annabi Dawud alaihi salam, irin su Annabi Suleiman, da annabawa da suka gabata, za ka ga wasu annabawan ma sun auri mata masu yawa, ba ma maganar mata huɗu ake ba. Kuma hatta ma manya-manyan sarakuna irin na maguzawan Faransa da maguzawan Turai, wato na Rome da Farisa da sauran wurare, tun shekaru aru-aru za ka ga wato a ƙa'ida su akwai auren fiye da mata ɗaya a ciki. Hasali ma alfahari ne a wajensu a ce kana auren fiye da mata ɗaya. Akwai wanda a cikin sarakuna a baya da mutum da ya kan auri mace 300. Mutum guda ɗaya ya auri mata guda 300. Kenan idan ya musu timetable, yau ya kwana ɗakin wannan, gobe ya kwana ɗakin wannan, wacce ya fita ɗakin ta kamin ya ƙara dawowa sai an yi kwana 100 nawa? Sai an yi kwana 300 kamin ya ƙara dawowa ɗakin ta. Yanzu wannan akwai adalci a ciki? Babu adalci a ciki.
Za a cutar da su. Wannan ne dalilin da yasa wato shi Islam da ya zo sai ya gyara akan wannan tsarin. Kuma hatta Kiristoci da suke da'awar addininsu ya ce su auri mace ƙwara ɗaya tallin tal. Idan kuka lura za ku ga mata ce ake ajewa guda ɗaya, amma mafi yawa bayan mata guda ɗaya za ka samu yana da farka a waje da shi kansa bai san iyakarsu ba. Da dama daga cikin 'yan boko mu da suka makale wa mata ƙwara ɗaya tallin tal, ba dukkan su ne suke iya kamewa ba, akwai kamammu a cikin su, Allah ya ƙara musu yawa ya ƙara musu albarka. Amma dai da dama daga ciki za ka ga ya auri matan ne ƙwara ɗaya, amma banda ita yana da wasu karuwai da yake hudda da su a waje. Kun ga ai an gudu ba a tsira ba kenan. Ai ƙara ma ya auro mata wata ya kawo mata ya zauna ya kame, akan ya je ta zina a waje, ya ɗebo wani ciwon da zai zo ya makala mata, ya halaka kansa ya halakar da ita, ya zubar da mutuncin kansa, ya zubar da mutuncin ƴaƴansa, ya zubar da mutuncinta. Duk da mata da yawa ba sa gane wannan. Akwai wacce za a yi mata kishiya ta ɗau bala'i, sai wata ƙawarta take mata nasiha tana yake wance ki ji tsoron Allah, ke da kika sa mijinki kaman me baya neman mata, ba a auro miki wata ai yafi sauƙi akan yaje yana neman mata a waje. Tace ke wa ya gaya maki? Billahi lazi kare yaje duk zinar da zai a waje ya je ya kayansa, ban ji ba ban gani ba, amma ba za a kawo min bala'i har cikin gidana kullun ido yana gani ba. Wai an kawo mata kishi, an kawo mata bala'i cikin gida kullun ido yana gani. Ƙara kar a kawo, amma ya tahi waje duk zinar da zai yi da shigantaka da zai yi bata ji ba bata gani ba. Ran da ya kwaso kanjamau ya kanjama miki, zaki ji zaki gani a wannan ranar. Ba sani ba ko an fahimci matsalar. Shi yasa za ku ga hatta irin manya-manyan fada da ake da su a duniya, waɗanda su sun ce auren ma ba za su yi ba, su bautar Allah za su yi. In ka leƙa sai ka ga ƙarya ne, sai ka ga fada yana fasikanci da wasu daga cikin masu halartar majami'arsa. Ba zan manta ba, a ainihin 19 ga watan Yuli na 1992, gidan rediyon Birtaniya ya watsa labarin wani babban fada da shi bai matsaya a zina ba, aka kama shi da laifin ƙoƙarin yi wa wani namiji fyaɗe. Shi ba ma maganar zinan yake ba. A watan Mayu na wannan shekarar har yanzu an ƙara wato samun wani fada, ashe ya ɗirka wata yarinya ba Amerika cikin shege ba sani ba, har ta haihu, har ɗan ya kai shekara 17 a duniya. Ya yi ta tura mata kuɗi domin ya kashe maganar kar a gano. Ƙarshe dai dole asirinsa ya tonu, kafafen watsa labarai suka yada labarin. Akwai wani babban fada, wani shirgegen fada shi ma a New York, wanda ya makale wa matarsa guda ɗaya, amma ashe yana neman karuwa a waje. Daga ƙarshe wasu suka tona masa asiri, aka ɗauko hotonsa aka nuna wa duniya. Da asiri ya tonu sai gashi yana kuka, yana ba matarsa haƙuri, yana cewa babu shakka ya ci amanata, amma dai abin da ya jawo matsalar yana da buƙatar ƙari, kuma gashi addininsa bai ya ƙari ba. To tunda ba masara, to ai sai a je a auno a kasuwa. To wannan shine abin da ya faru. Ƙarshe dole ya yi murabus daga shugaban wata coci da yake ainihin wato shugabanta. Irin wannan ya faru a Arizona. Irin waɗannan matsalolin sun faru a wurare da dama a duniya. Saboda haka Islam da ya zo sai ya warware matsalar, ya ce ayi kawai gaskiya da gaskiya. Kai an baka dama ka auri fiye da mata ɗaya. Me yasa? Saboda ka zama cikakken mai kamewa. Na'am, in fara kake so auro fara. Daga bayan ka ji kana da ra'ayin baka, har yanzu akwai dama sai ka ƙara aurowa. Idan kana da ra'ayin auro doguwa sai ka auro, in yar gajera kake so yar dukurkura sai ka je ka samu yar dukurkura sai ka taho da ita. Islam da ya ba da ƙofar da za a tattare ba tare da an tsallaka an saba wa Allah madaukin sarki ba. Ina fata an gane wannan. Saboda haka larura ta rayuwa ta tilasta a auri fiye da mata ɗaya. Tana jinin haila ba a yadda ya kwanta da ita ba. In ita kadai ce aka rashin sa'a mai sha'awa ne, daidai wannan lokacin sai gagara daurewa ya fito je tsokano mata bala'i. Tana jinin biki ba a yadda ya kwanta da ita ba. Daidai wannan lokacin ana iya samun matsala. Tana iya yin tafiya, tana iya kwantawa rashin lafiya da ba zai iya kwanta da ita ba. Idan aka rashin sa'a yana iya zuwa waje ya saba wa Allah, ya zama an ruguza mutunci, an ruguza al'umma gaba ɗaya. Bisa wannan Islam ya ce to a ɗauki mataki mana da za a warware matsalar gaba ɗayanta. Amma da ya zo sai ya sa ƙaidi, mafi yawan mata Mata mafi yawansu idan suka yi kwana 4, sama da kwana 4 ba tare da mai gida ba, to ba haka suka so ba. Wannan shine al'ada ta mafi yawan mata. Akwai matar da za ta yi sati bata buƙaci mijinta ba, wata sati 2, wata ma tana yin wata 1, gwargwadon irin yanayin wato halittarta. Amma mafi yawan mata takan iya haƙuri ba miji kwana 4 ne, in ya wuce kwana 4 to haƙuri take, ba haka ta so ba. Shi yasa Islam sai ya ce to bai yadda namiji ya auri fiye da mata guda 4 ba, iya 4 kawai aka amince ka ainihin auro, saboda ba maslahar ka kadai Islam ya kalla ba, ita ma matar ya kalli me? Ya kalli maslahar ta. Ina fata an gane wannan. Shi yasa Islam sai ya zo da tsari na adalci, ya zo da tsari da ya dace da wato rayuwar al'umma. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, shi yasa kullum nake gaya muku, duk matar da tace ba ta so a yi mata kishiya, to ku rinka yi mata addu'a Allah ya bata yaya mata guda 12. Guda nawa? 12 dozin ɗaya. Kuma duk samarin anguwarsu kowa yana da mata, su ma matan sun ce ba su karo musu ba. In ga a tukunya za ta sa ta dafa ko ya za ta yi da su. Yawan kuka lura akwai rashin hankali da cin amana. Ke Allah ya baki miji wanda zai zauna da ke, ya rufa miki asiri, ya kyautata miki, ya ɗauki nauyin ɗawainiyarki. Ga ƴar wata baiwar Allah ita bata samu ba, yanzu Allah ya mata gaman katar, ita ma ta samu miji, mijinki zai auro ta, ya rufa mata asiri kamar yadda ya rufa miki, kice ke baki yadda ba. Wannan ai akwai mugunta da keta a ciki. To ya kike so ta yi? Ta ci gaba da zama haka saboda ke kin riga kin samu, in jifa ta tsallake kanka, kan kowa ma ta fada babu matsala. Yi wannan ai ba karantarwa bace ta addini. Akwai rashin tausayi a ciki, akwai rashin zumunta a ciki, akwai rashin tausayawa al'umma a ciki. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am. To amma Islam sai ya zo da ƙa'ida. Wace ƙa'ida? Wato ƙa'ida ta adalci. Dama musulunci shi kullum yana son adalci, yana goyon bayan adalci, yana son al'umma ta zama mai yana son al'umma ta zama mai adalci. Shi yasa idan kana karanta Alƙur'ani mai girma a wurare da yawa zaka ga Allah maɗaukin sarki yana ƙarfafa wato gwiwar al'umma wato akan adalci, kuma yana cewa yana son masu adalci. Daga cikin irin wayannan wurare Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa la yarhakumullahu.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروا وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Allah madaukin sarki ya ce inna Allaha yuhibbul muqsitin. Lalle Allah madaukin sarki yana son suwa? Yana son masu adalci. To bisa wannan ne adalci kuma daga cikin gida yake farawa. Rashin adalci a cikin gida shi yake haifar da adalci a rashin adalci a waje shi yake haifar da bala'i ga al'umma. Shi yasa wato a mataki na farko na rayuwa shine mataki na gida, mataki na family, kamin aje anguwa, kamin aje gari, kamin aje karamar hukuma, ko aje jiha, ko aje ƙasa baki ɗaya, sai Islam ya fara magana akan adalci. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa in kiftum alla ta'dilu. Idan kun ji tsoro cewa ba za ku iya yin adalci tsakanin mata fiye da ɗaya ba idan kuka auro su, sai Allah ya ce to ku rufa wa kanku asiri, kar ku shiga rigimar da za ta kai ku wutar jahannama. Fawahida, to ka auri mata ƙwara ɗaya tallin tal shikenan sai ka zauna da ita. Ina fata an gane wannan. Sai ka auri mata nawa? Sai ka auri mata guda ɗaya. Idan ka fahimci cewa kana jin tsoro ba za ka iya yin adalci a tsakanin matan ba. Ya guda ɗayar ma in ya ce kaga ba za ka yi mata adalci ba, sai ka je ka auri baiwa a lokacin da akwai bayin. Na'am, kenan matuƙar ba za ka iya yin adalci ba, Islam bai yadda ka auri fiye da mata ɗaya ba. Akwai wata mata mijinta zai mata kishiya, ta kalle shi tace kai Allah bai halatta maka kai aure ba. Yace ban gane Allah bai halatta min ba, bayan Allah madaukin sarki ya ce fanki huma dabala kum minan nisa'i masana wasu la sawru ba, tace kai baka ciki. Kai ƙarshe abun yayi zafi, sai ya kai karan matar wajen ɗaya daga cikin magabata, yace kaji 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 abin da matata ta faɗa. Aka ce ke menene hujjarki? Tace ni kadai ya auro, Ya gagare yi min adalci a ciyarwa da shayarwa da muhalli da wurin zama. To ya kake tsammani idan ya ƙaro wata, bayan Allah madaukin sarki ya ce fa in kiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum. Nan take wannan malami ya ce masa idan abin da matan nan ta faɗa gaskiya ne, to kai mata biyu jahannama za su kai ka. Ka rungumi kaddara mata ɗaya kwalle tallin tal a ci gaba da tafiya haka, a ga abin da Allah madaukin sarki zai yi. Kenan wannan ya nuna adalci sharaɗi ne yayin da zaka aure fiye da mata ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu dace. To amma yaya musulunci ya tsara adalci a wajen zamantakewa fiye da mata ɗaya? Ƙa'ida ta farko, yayin da kake auren fiye da mata ɗaya, to dole za ka yi musu adalci. Za ka yi musu me? Adalci a cikin abubuwa guda biyar. Cikin abubuwa guda biyar. Za ka yi musu adalci a cikin abinci. Za ka yi musu adalci a wajen shayarwa. Za ka musu adalci a wajen tufatarwa. Za ka musu adalci a wajen muhalli. Sannan za ka musu adalci a wajen raba kwana. Wayannan abubuwa guda biyar dole ka yi musu adalci. Ka yi musu adalci a wajen tufatantar, wato ainihin ciyarwa. Kada wannan ana saya mata shinkafa 'yar gida kullum tana fama da tsakuwa, ita kuma wannan ana saya mata Caroline. Akwai adalci a ciki? Babu adalci. Wannan an batta da masara, wannan tana cin indomi da kwai. An yi adalci? Ba yi adalci ba. Wai saboda wannan sunanta uwar gida, wannan sunanta amarya. Wannan ba adalci ba ne, zalunci ne. In ai magana ka ce to ai su ba su da yawa, ku wa'annan ba ganin gayya ne, to waye saka ka hada gayyar, waye tara maka ita? Sai kai adalci, kai abun daidai. Ita ma amarya ta shiga cikin sahu, ta rungumi kaddara abin da Allah madaukin sarki ya ba da dama a zo a yi. Dole ya zama kayi adalci a wajen me? A wajen ciyarwa. Irin abincin da kake ciyar da wannan ya zama shine abincin da kake ciyar da wannan. Wasu maluma na ganin cewa adalci a wajen ciyarwa ba mijin ake kallo ba, matar ake kallo. Me ake nufi da matar ake kallo? Ka auro mata guda biyu, wannan yar mai kuɗi ce, wannan yar talaka ce. Ita yar talaka tuwon masara ake yi a gidansu da daddare, da miyar kuka karta kafura, a yi ɗumame da safe da koko, in an samu siga a sa, in ba a samu ba alhamdulillah. Ita kuma wannan yar masu kuɗi ce, ba a san tuka masara a gidansu ba, tuwon shinkafa ake ci da saman bita, kullum sai an kawo kilo na hanta da kilo na koda. Da safe idan za a karya sai an haɗa shayi mai kauri da omelette da kidney da liver da cow tail, abin da ake karyawa da shi a gidan kenan. To ita wannan sai ka ciyar da ita abin da ta saba ci a gidansu, yar masu kuɗi. Yar talakawa kuma a haɗa mata kuka da wake da ruwa, three alive. Na'am, akwai malaman da suka faɗi wannan magana, amma dai wannan magana ba mai ƙarfi ba ce idan ka kalli rayuwar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yayin da ka auro mata ba gidansu ake kallo ba, me ake kallo? Kai da kake auren su ake kallo. Domin duk ayoyin da suke magana akan ciyarwa, abin da suke magana wadatar mijin ko talaucin mijin, ba wadatar baban amarya ko talaucin baban amarya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Qur'ani mai girma cewa li yunfiq zu sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
La yukallifu.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Na'am.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Qur'ani cewa li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Miji wanda ke da wadata ya ciyar daga wadatarsa. Haramun ne kana da halin da zaka iya ciyar da iyalanka abinci mai kyau, ka bar su da abinci na kaskaci da kashi, haramun ne. Gwargwadon wadatar ka shine abin da aka ce ka ciyar da iyalanka, ba gwargwadon wadatar baban matar ba. A yo kaddara kullum ana kawo kilo na tozo da kaji da zabi a gidansu, sai aka ta aure ka tace kai take so, kai kuma talaka ne, ko kuwa kake yi da masarar karan kanta.
Idan ka auro ta sai a ce dole sai ka kawo mata kaji wanda take ci a gidansu iyayenta suke ci. Tunda ta kuskura ta ce kai take so ta shigo cikin gida, sai ta yi haƙuri da abin da ta samu ko? In bata iya wanki ba a gida yi mata ake nan sai ta dage. Wata ran har singiletin ka da jallabiyar kama ta taimaka ta wanke maka. Na'am. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata masa arzikin sa, Allah ya ce falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar gwargwadon abin da Allah madaukin sarki ya bashi. Matukar ta ce tana son ka ta auro ka, to gwargwadon halinka shine abin da zaka ciyar da ita ka tufatantar da ita. Ba iyayen matan ake kallo ba, suwa ake kallo? Mazajen ake kallo, menene halin su, menene wadatar su. Kuma bisa wannan dole sai sun wato ainihin adalci tsakanin matan. Qur'ani bai ce idan yar mai kuɗi ce to in kana da kuɗi ka ciyar da ita, amma ita talakawa kana iya barin ta haka ba. Islam bai zo da wannan tsarin ba. Ina fata an fahimci wannan. Bayan ka yi adalci wajen ciyarwa, sannan za ka yi adalci wajen shayarwa. Kada wannan abata tana shan ruwa a drum, ita kuma wannan tana shan faro da suwan wata da ragolis da eba da mai iyali da paradise da waye. Ruwan robobin ne shine ruwan da take sha, amma ita kuma wannan ambata tana fama da me? Tana fama da ruwan wato ainihin ruwan drum, daga drum zuwa makoshi. To wannan ai haka ba ai adalci ba, ba abin da Islam ya ce ai ba kenan. Ina fata an fahimci wannan. Na'am, idan wannan tana shan abin da take sha, to ita wannan abin da ya kamata ta sha kenan. Saboda haka kai adalci a ciyarwa, kai adalci a shayarwa, kai adalci a wajen tufatantarwa. Halin da kake da shi shine abin da zaka yi musu tufafi da shi. In kana da daman kawo Super Holland ko Super Wax ko Super Exclusive ko Aura ko Tulis ko Swissless ko wani zani mai tsada, je ka kawo, wannan daidai ne. Idan baka da hali, nemo Nigerian Wax ko Goggo Sha'u ko barcin ki ya ja miki ko dai abin da ya sauƙaƙa, shikenan sai ka kawo mata. Ita kuma sai ta gode wa Allah madaukin sarki. Amma dai abin da ake buƙata dukkan su ya zama kai adalci a tsakanin su. Sannan Islam bai tilasta maka wai in zaka siya musu atamfa saboda zunzurutun adalci sai atamfar ta zama fentin atamfar iri ɗaya ba. Wannan Islam bai karanta da bai tilasta ka wannan ba. A kowace a kalli kalar jikinta, a ga kalar atamfar da za ta dace da ita. Abin da ake so ya zama an yi adalci a kansa shine darajar atamfar. Ka saya wannan Super Holland ta 17,000, sai ka saya wannan Cote d'Ivoire ta 3,000, akwai adalci? Babu adalci a ciki. Ka saya wannan Super Exclusive ta 20,000 da wani abu, ita kuma wannan sai ka je ka ɗauko wata Mila ta 1,300 sai ka haɗa ta da ita. Ka yi adalci? Ba ka yi adalci ba. Amma abin da ake magana shi zanin da zaka sayo musu, to kowace a duba kalan jikinta. Tana yiwa wannan fara ce, a tamfa mai duhu duhu za ta fi dacewa da ita, domin fari idan ya haɗu da baki sai hasken farin ya fito, sai kaga ta fito wato ɗau ɗau a cikin wannan bakar atamfa. Ita kuma wannan in baka ce ka ƙara mata da bakar atamfa sai ta zama yar dukununu. Sai a sama mata atamfa mai haske yadda za ta hasko ta, maimakon tana black sai ta koma ash, sai kaga abun yayi kyau. To amma yanzu mata idan kai wannan sai a ta rikici a cikin gida, a ce rashin adalci ne. Wai atamfan ma matan ka guda biyu, ɗaya fara ɗaya baka, ka ɗebo musu atamfa bulu sai ka ce balbelu ko za su je assembly. Kaga wannan su ba su san menene falsafar Islam a wajen kallon abin da ake cewa adalci a cikin gida ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Bayan ka yi adalci a wajen tufatantarwa, ka yi musu adalci a wajen masauki, wato inda zaka aje su ana so ka yi musu adalci. Kar wannan kai mata ɗaki ɗaya, wannan ka mata ciki da falo. Idan kai haka ba kai musu adalci ba. Kar ka gina wannan gida na zamani, wannan kuma ka barta wato a cikin dangakkara. Idan kai wannan ba kai adalci ba. Nan ma ana buƙata ya zama kayi adalci wato a tsakaninsu a wajen muhalli. Bayan kayi adalci a wajen muhalli, sannan za ka yi adalci a tsakaninsu a wajen raba kwana. A wajen me? Raba kwana. Idan kwana ɗaya kai a wannan ɗaki, to wannan ɗakin ma ai kwana nawa? Ɗaya. In kwana biyu, to nan ma biyu. In uku, nan ma uku. In huɗu, nan ma huɗu. In sati ɗaya, nan ma sati ɗaya. Ba wai dole ne raba kwana da ake yi kwana biyu wai a Sahihul Bukhari aka gani ko a Qur'ani ne ya zo ba. A arrangement ne tsakaninka da iyalanka. Abinda kuka tsara ko ga ya dace da ku shikenan. Shi mai gida yana da haƙƙin raba kwana ɗaya, shine haƙƙinsa. Idan yana so a wuce kwana ɗaya, to wannan sai da amincewar matan.
Idan matan suka amince suka ce kwana biyu to yayi, in kwana uku uku suka amince yayi, in sati ɗaya matan suka amince tsakanin su yayi. Almuslimuna ala shurutihim, duk shar'in da kuka yi tsakaninku Islam ya yarda da shi, sai dai abin da Islam yake so ya zama an yi adalci wajen raba wayannan kwanaki. An gane wannan? To amma kada ku manta, kwanan ne aka ce yayi adalci wajen rabawa. Idan ka kwana a ɗakin wannan kwana ɗaya ko biyu, to nan ma sai ka kwana ɗaya ko biyu gwargwadon abin da kai a wannan ɗakin. An gane karatu? Amma idan ka kwana a cikin ɗakin, me za ka yi a cikin ɗakin nan ba ɗora miji adalci a kansa ba? Ba sani ba ko kun gane karatu. Abin da aka ce in ya kwana wannan ɗakin sai ya dawo ya kwana wani ɗaki, wannan ɗakin ko kwanakin a raba su daidai, nan dole sai ya yi adalci. To amma bayan ya shiga ɗakin an kulle ƙofa, me ya yi a cikin ɗakin? Nan ba ɗora masa adalci ba. Ba ce abin da ya cikin wannan ɗakin in ya fito dole ran da ya kwana a cikin ɗakin nan shine abin da zai yi ba. Nan Islam bai ɗora masa adalci akan wannan ba. Ban sani ba mata ko kun gane wannan ka'idar. Saboda haka babu dama ki zarge shi da cewa ai bai adalci, idan yana wannan ɗakin sai sun kai 12 suna fira, daga waje kina jin dariyarsa, amma in ya shigo ɗaki na dunkun dunkun. A wannan ba aikinsa ba ne, aikin ki ne. Dan ya shiga wannan ɗakin yayi kwanciyar aure da ita, ba sharɗi ne aka ɗora masa in ya kwana a ɗakin ki dole sai yayi ba, ba sharɗi ne aka ɗora masa ba. Sharɗin da aka ɗora masa dole ne ya biya miki buƙatar ki gwargwadon yadda zai kare ki wajen faɗawa alfasha. Amma me kai a nan dole sai ka yi daidai idan ka dawo nan. Islam bai ɗora masa adalci akan wannan ba. Wannan haƙƙin ki ne, ke aka ɗorawa. Yo wannan ran da zai kwana ɗakin ta, ta sha ado, ta sha kwalliya, ta rangada ado, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwale goshi, ga barbada kumatu, ta fesa turare, ta kashe ɗauri, ɗan kwalin ya kalli kudu maso arewa, ga fara'a, ga magana mai daɗi, ga hila, ga yanga, ga rakwarkwasa, ga kwalisa. Yo ke kuma ya zo ɗakin ki, kin ki wanka, kin ki wanki, yadda kika fito kicin haka kika zo masa kan gado. Wannan zanin nan albasa, nan tattasai, nan attaruhu, nan tsidahu, nan daddawa, nan kuka, nan talge. Ba fara'a ba murmushi, kin hada fuska, kin yi abusan kamdarira, kin murtuke. Yana shigowa kin fara tambayar shi bashin sarki kai mai ciko na sayan magi a miya. Ke kike ba baki goyi bayan a zauna a yi dogo fira a cikin wannan daren ba. Kun san mata da yawa ko tambayar miji bashi ba su iya ba. Idan kina bin miji bashi kin masa ciko a cefane, ba wurin da ya baro ɗakin ki, ɗakin kishiyar ki yana shigowa da daddare ka ce to dakata, na san halinka, gobe da safe kana iya cewa da sauri zaka fita, ƙara mu yi ta tun yanzu mu daddale, kaga cikon kuɗin magi na naira 150, ranar in baka manta ba na ƙarshe sai kika haɗa masa bil na naira 1700, kika ce a lokacin kike so a biya ki, tana yiwa shi kuma daidai lokacin bai da kokobo. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu duk nishadi da farin cikin da ya shigo da shi cikin ɗakin ki, kin karya nishadin ko baki karya nishadin ba? Daga nan shikenan jikinsa zai sanyi. Idan ba sa'a ba, wato da fada za a rabu a cikin ɗakin. Wannan mata marar wayo take yin wannan. Matar da take da wayo, ranar da miji ya baro ɗakin kishi ya zo ɗakin ta, duk matsalar ta aje ta take yi a gefe. Yanzu buƙatar ta bari ta ci moriyar lokacin da mijin zai yi a cikin ɗakin ta. Kalma mai daɗi, duk abin da bai so ba zai duk abin da baya so ba za ta yadda ya gan shi ba, duk abin da baya so ya ji ba za ta yadda ya ji ba. Za a daɗaɗa masa komai ya tafi daidai. Yanzu haƙoƙinta duka sun fito, babu inda ta samu matsala. Sai ran da zai bar ɗakin ta ya koma ɗakin kishiya, sai ta ce to dakata, yanzu a zauna a yi lissafi. Yo ko ya ɗau zafi ya yi gaba, oho Allah ya raka taki gona. Yo ko ya ɗau zafi ya yi can ko ba gaba, ai kin ga ba ta da matsala. Sai ta ce can ga su gada, wai zomo ya ji kiɗan farauta, ya ce can ga su gada. Ba wai sanda miji ya shigo cikin ɗakin ki a lokacin ne matsalolin ki zaki taro da su ba. A ko akwai Abin da ya bata miki rai ko ya baki haushi, lokacin tado da su bai yi ba, yanzu ga mai gida Allah ya baki, to yi ƙoƙari mai gidan ya zama naki, ya ji daɗin zaman da ya yi a cikin ɗakin ki. Yayin da zai fita, idan akwai sauran matsalolin da za a tattauna sai a tattauna. Kamin ran da zai ƙara dawowa, ko ya ɗau zafi ya riga ya huce, kuma ke da ya dawo ko magana zai taso kice abin da ya wuce bai kamata a taso da shi ba, a lallashe shi komai ya koma daidai. In zai fita sai a sake dawo mishi da matsala a tattauna a kanta. An gane wannan? Fara'ar da ya cikin wannan ɗakin ba ɗora masa dole in ya zo wannan ɗakin sai yayi ba. A taɗin da ya a wannan ɗakin ba ɗora masa sai yayi adalci in ya zo wannan ɗakin sai yayi wannan taɗin ba. Wannan ya rage a gare ki ne, ki san yadda ake fira da mai gida, ki san irin labarin da yake buƙata. Wata matar ta iya taɗi da mai gida, in mai gida yana taɗi da ita sai ya kai ƙarfe 1 na dare bai san ƙarfe 1 na daren yayi ba, shi kansa ba da gangan yayi ba, bai san yadda abun ya kasance ba. In yana bata labari tana saurarawa, labarin ko bai da amfani, tana dan kallonsa, tana mar kalmomin soyayya, tana girmama labarin, tana kamba shi, santin hira sai ya ɗebo shi, labarin da bai niyyar bata ba ma duk sai ya bata. Sai kaga kullun labarin gida a bakinta ake fara ji, ke kuma kina nan kina ta fushi, ko me ba a fara gaya mana, sai to ta iya taɗi ne. Ke ya zo ya fara yi miki labari, kin ce kai dakata, ka ce wallahi tallahi. Idan yana da wani labari na gaba da zai kawo, zai gaugawar kawowa? Ba zai gaugawar kawowa ba. A nan gurin laifin waye? Laifin shi ne ko laifinki? Laifinki ne. An gane wannan? Na'am. Islam ya ce a raba wa mata kwana, sannan wajen raba wa mata kwana a yi me? A yi adalci. An gane wannan karatu? Gaba ta biyu. Gaba ta biyu. Islam yana girmama bako. Addinin musulunci yana girmama me? Yana girmama bako. Duk inda bako yake a musulunci ana girmama shi. To yayin da kike ke kadai a cikin gida ko ku biyu, sai miji sai yawo amarya. Wannan amarya sanda ta shigo cikin gidan ya sunanta? Yanzu baƙuwa ce a gidan ko? To kasancewar baƙuwa ce a gidan, Islam sai ya ce to ai mata wata karramawa da girmamawa irin wacce ta dace da baƙo. Sai Islam ya ce to idan budurwa ce ta zo, yanzu maganar rabon kwana bata taso ba. Maganar rabon kwana bata taso ba. Duk inda aka kwana full stop a dakatar. Yanzu ga baƙuwa ta zo gidan. Yanzu wannan baƙuwa akwai buƙatar a mutunta ta, a karrama ta. Idan budurwa ce sai musulunci ya ce to miji sai yayi kwana 7 a ɗakinta. Kamin a zo maganar raba kwana. Sai yayi kwana nawa? Kwana 7. Me yasa zai yi kwana 7? Rashin adalci ne aka yi? Ba rashin adalci aka yi ba. Baƙuwa ce ta zo. A matsayinta na baƙuwa akwai kaɗaici tattare da ita. A matsayinta na baƙuwa bata san kan gidan ba. A matsayinta na baƙuwa bata san kan mijin ba. A matsayinta na baƙuwa bata san ya ake zaman aure ba. A matsayinta na baƙuwa bata da working experience ne ya ake zama a gidan miji. Sai aka ce to wannan baƙuwa miji ya zauna a ɗakin ta kwana 7. Menene amfanin zaman sa a ɗakin ta kwana 7? Farko dai ya ɗebe mata kewa. Bata saba zama ɗaki ita kaɗai ba. Sanda take gidansu akwai iyayenta, akwai yayunta, akwai ƙannanta, akwai masu ɗebe mata kewa da ƙawaye waɗanda ta saba da su. Yanzu an ɗauko ta an kawo ta wani gida inda baƙuwa ce, bata saba da zama kowa a cikin gidan ba. In ma akwai mata a gidan bata saba zama da su ba. Wanda kawai ta sani a gidan shine mai gidan, shi kaɗai ne ta sani, shi yake zuwa wajen tafira, shi ma bata gama gane kansa ba. To akwai buƙatan ya zauna da ita tsawon kwanaki guda 7. Cikin kwanaki guda 7 ɗin za su shaƙu. Cikin kwanaki guda 7 nan zai nuna mata yadda ake zaman aure. Cikin kwanaki guda 7 ɗin nan zai ɗebe mata kewa, ya rage mata bakunta. Cikin kwanaki guda 7 ɗin nan zai tuntuɓa ya jiya labarin addininta. Akwai abin da take buƙata sai an ƙara nuna mata ko babu. Cikin kwanaki guda 7 ɗin nan za ta fahimci halinsa, ya fahimci halinta. Cikin kwanaki guda 7 ɗin nan za ta ƙara fahimtar ya yanayin zamantakewar gidan yake. In akwai abin da bata gane ba, in ya shigo za ta tambaye shi. Wannan ne dalilin da yasa aka ce a bata kwanaki guda 7. Amma idan bazawara ce, ita matsalar ta bata da yawa, ta taba zama a gidan miji. Tunda ta taba zama a gidan miji, ta taba barin gidansu ta je wani gida ta zauna, to tana da ƙwarewa kaɗan akan wannan fuskar. Sannan ta taba zama Tare da wasu mata, wato ko wani miji wanda ba nata ba, wato wani miji wanda da ta aura da bata da mijin yanzu ta same shi, tana da ɗan ƙwarewa kan wannan, tana da experience na zamantakewa a gidan miji, ita bata da buƙatan har a ɗauki kwana 7 ana koya mata wayannan abubuwa. Ina fata an fahimci wannan. A sanadiyar haka sai Islam ya ce to ita ma duk da ƙwararriya ce bata da matsala sosai, tana da working experience, to a bata kwanaki guda 3. A cikin kwanaki guda 3 nan, yar kewar da ta ɗan saura za a ɗan rage ta, ɗan matsalolin da ake da su ko abin da bata sani ba za a ɗan yi updating. Idan aka yi updating to shikenan sai ta koma normal. To daga nan miji sai ya bar gidan. A nan gurin Islam adalci yayi ko ya danna haƙƙin matan da ke gidan ne? Islam adalci, ba danna haƙƙin wani aka yi ba. Saboda musulunci yana tausayawa mace, duk abin da ya shafe ta musulunci sai ya zo ya tsaya yayi tsarin da ya kamata. To bayan an gama wayannan kwanaki guda 7 a matsayin budurwa, idan bazawara ce an yi kwanaki guda 3, saboda hadisin Abu Qilaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kamar da Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda yake ainihin wato cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar, yana daga sunna idan mutum ya auri budurwa ya zauna a wajenta kwanaki guda 7. A wancan hadisi kuma na Ummu Salma Allah ya kara mata yarda, annabi ya aure ta a matsayin bazawara, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bani zabi, ya ce in kin so in zauna ɗakin ki kwanaki guda 3, daga nan in ci gaba da zagayawa. In kin so in zauna ɗakin ki kwanaki guda 7, amma su ma sauran matan bayan na bar ɗakin ki sai na ranka musu wa'annan kwanaki na ƙari, sannan a ci gaba da raba kwana. Wanne kika zaɓa a ciki? Kenan wannan ya nuna ita bazawara abin da ake yi a ɗakin ta shine kwanaki guda nawa? Kwanaki guda 3 kamar da shari'a musulunci ta tanada. Ba sani ba ko an gane wannan. Ka'ida ta 3, an ce miji ya adalci wajen raba kwana. To idan ita matar da kanta ta bushi iska ta ce na ba wance kyautar kwana na, na ba wance kyautar kwana na, mai gida da yau ina za ka kwana? Ya ce ɗaki ki zan kwana. Ta ce to saboda zaman lafiya da nake yi da kishiyata, ko wai daɗin zama wai yasa aka ce wa miji baba in ji mata, kwana na yau na ɗauka na bata, ka je ɗakin ta ka kwana. Wannan ya halatta ko bai halatta ba? Malamai suka ce ya halatta, amma da sharadi. Ya halatta amma da me? Da sharadi. Menene sharadin? Shine mijin ya zama ya amince. Mijin ya zama ya amince. Idan kika ce masa na ba amarya kwana na, ko amarya ta ce na ba uwar gida kwana na, je ka kwana a can, yace billahi lazi ban yadda ba, ni ɗakin ki nake so. To babu dama iza kesa ce dole sai ya je can. Dama haƙƙin sa ne ko ba haƙƙin sa ba ne? Shi ma yana da haƙƙi a ciki kamar yadda take da haƙƙi a ciki. Ko ta sarayar da haƙƙinta, idan shi bai sarayar da haƙƙinsa ba, to sarayar da haƙƙin nata bai yi amfani ba. Dole a ina zai kwana? A ɗakin ta zai kwana. Amma idan ya ce to shikenan na amince, Allah ya saka da alkhairi, to kai tsaye yana iya wucewa ya kwana a ɗakin waccan mata. A nan gurin maganar rabon kwana da aka yi, ƙa'idar tana nan bata kare ba, domin ita matar ita ce da kanta ta ba da me, ta yi kyauta da haƙƙinta, saboda haka babu wanda aka danna haƙƙinsa. Na'am. To ƙaddara a ce matansa guda 4 ne, ga uwar gida, ga tsakar gida, ga ƙuryar gida, ga amarya turaka gida. An samu mata guda nawa? Guda 4 ko a cikin gidan. Sai uwar gida ta ce mai gida kwana na yau na ba tsakar gida kyautar kwana na. Waye ba? Wata ce ta ba kyauta? Tsakar gida. Sai mai gida ya ce to, da ta shiga ɗaki, shi da ya tashi maimakon ya tafi ɗakin tsakar gida, sai ya tafi ɗakin ƙuryar gida ko turakar gida sai ya kwana. Ita kan dama ta riga ta yi kyauta ko? Amma wa ta ba? Tsakar gida. Shi kuma sai ya tafi ina? Na'am. To yaya? Anan yayi laifi. Anan yayi me? Yayi laifi. Dalilin da yasa ya zama yayi laifi shine ta ayyana ga wacce ta yi wa kyautar kwana. Ko dai ya je ya kwana a wannan ɗakin da aka yi kyauta, ko kuma ya dawo ya kwana a ɗakinta. Amma babu dama ya tsallake ɗakin da aka yi kyautar kwanan ya tafi ɗakin da ba nan aka ce an bayar ba. Domin da ta yi kyautar Da ta sarayar da haƙƙinta, ta sarayar da shi da sharɗi, shine wance na ba kyautar kwanan. An gane wannan? Na'am. Amma idan ta ce, mai gida na baka kyautar kwana na, yanzu ba matan ta ba, wa ta ba? Miji ta ba ko? To shikenan yanzu bai da matsala. Full option. An gane wannan? Kawai duk ɗakin da ya masa sai ambaci sunan Allah mai rahama mai jin kai sai ya fada ciki. Saboda wa aka ba kyautar kwanan? Shi ne aka ba kyautar kwanan. Tunda shi aka ba kyautar kwanan, yanzu yana da cikakken yanci ya kwana duk ɗakin da yake so. To amma matanmu saboda tsabar bala'in kishi na fahimci ba su iya kyautar kwana ba. Yanzu zaka ga mace ga miji a ɗakin ta yake, wataƙila a ranar tana cikin jinin haila, wataƙila a ranar tana cikin jinin biki ko na mai kama da haka. Na'am, ta ɗan tausaya mashi ta ce to ka ɗan je can, tun da can ba matsala. Ba za ta yarda da wannan ba. Sai dai shi ma ya ambaci sunan Allah mai rahama mai jin ƙai ya haƙura. Saboda rashin me? Rashin na'am ba dole ba ne. Ka'idar rabon kwana tsakanin mata, ko tana haila dole haƙƙinta sai an bata. Ko tana jinin biki haƙƙinta dole sai an bata. Ko bata da lafiya, tana fama da rashin lafiya, haƙƙinta dole sai an bata. Ƴan kwananta ya zo a nan za a kwana. Ko da shi mijin ne karan kansa bai da lafiya, ko da ya je ɗakin babu abin da zai iya yi banda ya kwanta a ta fama da shi da jinyarsa, to dai har yanzu dole sai an yi adalci wajen rabon kwana. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rashin lafiya ta yi masa tsanani, ya ga ba za a iya zagayawa da shi ba, sai da ya tara matansa ya roƙe su, ya ce ina so ku bani dama a aje ni ɗakin Aisha in ci gaba da jinya. Suka ce mun amince, mun sarai da haƙƙin mu. Kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a ɗakin Aisha. Kenan da mata ba su da haƙƙi mai gida bai da lafiya, annabi zai nemi izinin su? Da ba buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi izinin su. Amma ke in kin fahimci akwai larura, to bisa ƙashin kanki in akwai fahimta tsakaninki da abokiyar zama, tsakaninki da ƴar uwa. Na san mutumin da matansa haka suke. In wannan tana al'ada a ɗakin ta yake, ita da kanta za ta jawo shi ta kawo shi wannan ɗakin, ta ce yaya gashi na baki kyautarsa. Yaya ta ce Allah ya miki albarka. Idan ita wannan ce take cikin wata larura, ita da kanta za ta ɗauko ta kawo shi, ta ce ƙanwata gashi ki riƙe mun shi amana, ta ce to na riƙe. Lafiya lafiya ba matsala a cikin gida. Akwai alamun ƙauna da soyayya da danƙon zumunta a tsakanin mata ko babu? To Allah ya sa kishi ya sauƙi a riƙe wannan. Mun samu ƙa'ida guda nawa? Mun samu ƙa'ida guda uku. Ƙa'ida ta huɗu, idan miji zai yi tafiya, idan miji zai yi tafiya, nan ma wannan adalcin dole yana nan. Ba yadda wai kawai shikenan matanka ka zaɓi wata duk sanda za ka yi tafiya da ita za ka yi tafiya ba. Islam bai da wannan ba. Ita ma in tana da hankali kar ta yadda, don in tana takama amarya ce wata nan za a wata amaryar, ita ma abin da ta shuka shi za ta yi me? Shi za ta girba. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai yi tafiya ƙuri'a yake tsakanin matansu, ƙuri'a yake tsakanin matan shi. Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza arada safaran aqra baina nisaihi fa ayyatuhu tafiya. Wani limami ne ma na Juma'a, matarsa ta kira da waya tana mun fatawa, ta ce ala gafarta malam, wani kan ƙuri'an nan da annabi yake yin ta. Sai dai wata bayani ta ce to mu haka akai ba gidanmu. Sai ya tara mata ya ce to zai yi tafiya, zai tafi makaranta ne, tafiya duk da ku duka ba dole da saboda haka annabi ƙuri'a yake, saboda haka za mu yi ƙuri'a. Za a yi me? Ƙuri'a. Wacce ƙuri'a ta faɗa kanta sai a tafi da ita. Wannan shine sunna. Mata suka yi ta murna suka ce malamai sarakan adalci, koyi da manzo, sunna tsantsa, sunna sak. Bayan sun gama sai ce to su jira shi a falo. Sai suka zauna suka jira shi a falo, shi sai ya shiga cikin ɗaki shi ya kulle. Ya ɗan zauna jim haka, bayan kamar minti 5 sai ya fito. Aka ce ya ce to da na shiga cikin ɗakin nayi ƙuri'a. Ya ce ikon Allah, amarya ke ce ƙuri'a ya faɗa kanki, a haɗa kanki. Wannan wace irin ƙuri'a ce? Ku kalli ƙuri'ar fa. Shi ne mai dangwalawa, ko? Kuma shi ne ɗan takara, kuma shi ne polling agent.
Kuma shi ne jami'in INEC duka shi kadai. Kuma shi ne jami'in tsaro mai lura da yadda za a yi. A wallah ba ƙuri'a sunanta ba, ciwa-ciwa sunanta. Ran da aka ba wannan labarin ƙuri'ar rai dare har zagaci. Na ce to kin san malamai ilimi faɗi ne da shi, ni dai ba karanta wannan ƙuri'ar ba. Yadda ake yin ƙuri'ar, idan mata guda huɗu ne sai a samu takardu guda huɗu. Idan misali daga nan za a je Kano ne, to ɗaya sai a rubuta Kaduna, ɗaya ma Kaduna, ɗaya ma Kaduna, ɗaya sai a rubuta Kano. Sai a dudunkula takardun. Idan aka dudunkula takardun sai a zuba su a wani wuri. Sai a ce ke uwar gida je ɗauko takarda ɗaya. In ta je ta ɗauko sai a ce buɗe. Sai aka buɗe sai aka ga Kaduna. A ce to ke kina nan Kaduna ba da ke za a je ba. An gane wannan? Sai a ce to ke tsakar gida je ɗauko. Ta je ta yi bismillah ta ɗauko. Ta buɗe Kaduna, a ce to ke ma kina tare da uwar gida. Ke ƙuryar gida je ɗauko. Ta ɗauko Kaduna, a ce to ke ma kina nan. Ke amarya je ɗauko. Amarya tana ɗaukowa da murna ta buɗe Kano. To da ke za a je. A cikin matan na akwai wacce za ta ce an yi rashin adalci? Akwai wacce in ta tuno yanzu amarya ana can tare da ita a Kano ranta zai ɓaci? Saboda duka sun yadda waye zaɓi amarya ta je Kano? Allah ne ya zaɓe ta, saboda haka babu wanda zai yi. An gane wannan? To amma idan su matan da amincewa su suka ce na amince, mun amince ka tafi da wanci, ko su biyu ne, ɗaya ta ce na amince ka tafi da wanci, ta sarar da haƙƙinta ko bata sarayar ba? To kai in ka amince sai ka tafi da ita. In baka amince ba kai ma kana da haƙƙi. Kana cewa to duk da kin ce a tafi da ita ni ban yadda ba, to sai ai ƙuri'a. Ƙuri'a da bagardama. Idan ƙuri'a ya zama wace ta ce ta yi haƙuri, ita ce ƙuri'a ta fada kanta, to da ita za a ci. Ba ta da daman da za ta ce ba za ta je ba, in ba wani uzuri da shari'a ta yadda da shi ba. Idan kuma wacce aka ce an amince ta tafin dama, sai Allah ya confirming ɗinta, kai kuma yanzu baka da dama ka ce baka yadda ba. A baka da zabi, an riga an gama ƙuri'a ta raba gardama. Dole wannan ita ce wacce za a yi me? Ita ce wacce za a tafi tare da ita. An gane wannan? Na'am. Ƙa'ida ta biyar. Ƙa'ida ta biyar. Kana da mata guda biyu, sai ɗaya daga cikin zama bata da lafiya, kuma rashin lafiyar da dole akwai buƙatan ka tsaya a kanta har gari ya waye. To amma ba a ɗakin ta kake ba, kana ɗakin abokiyar zamanta ne. Sai ka baro ɗakin wannan sai ka dawo ɗakin wannan saboda larurar da take fama da shi. Ko wataƙila tana da irin ɗan taɓuwa irin na aljanu suka ɗan motsa, akwai buƙatan ka kwana kana mata ruƙiya, kana karanta ayoyin Qur'ani don ta samu natsuwa. Sai ka je ka kwana har gari ya waye. Na'am, a nan ɗakin ya kamata ka kwana? Ba nan ya kamata ka kwana ba. Yanzu menene ya kawo ka ka kwana a ɗakin? Wata larura ce ta taso. To a nan ya za a yi? To a nan baka saba wa Allah ba, saboda larura ce ta sa ka zo ka kwana a wannan ɗakin. To ita waccan ta yi asarar kwananta kenan? A ai larura ba ita ta shafa ba, kai ta shafa. Ita babu larura a kanta. Kai ne larura ta shafa, kai da Allah ya ɗora maka lura da wannan. Ita kwananta yana nan sai an mata carry over. Kwananta yana me? Yana nan. Idan ta samu sauƙi, abu ya koma normal, to sai a yi mata carry over kwananta nan da ka je kai a wancan ɗaki saboda larura, sai an biya ta haƙƙinta. Musulunci sarkin adalci. Akwai adalci a nan ko ba adalci? Da larura ce ta taso, yanzu larura ta yi me? Ta gushe. To ita haƙƙinta ne dole a bata haƙƙinta. Larura ba za ta sare da haƙƙinta gaba ɗayan shi ba. Mun samu ƙa'ida nawa? Ƙa'ida guda biyar. Sai ƙa'ida shidda. Idan kana da mata, kowace ka gina mata apartment ɗinta a cikin gida, kai kuma kana da naka turakar inda kake. Islam sai ya ce abin da yake so shine kai ka tashi ka je ɗakin ta ka kwana. Ka tashi ka je ina? Ɗakin ta ka kwana. Ba ita ce za ta baro ɗakin ta ta zo turakar ka ta kwana ba. Ita mace so ake kai mai gida ka tashi daga inda kake ka je ina? Ka je ɗakin ta. Me yasa ake so ka je ɗakin ta? Saboda a ciki akwai mutunta ta, a ciki akwai girmama ta, a ciki akwai nuna ɗaukakar ta. Ba wai kana kwance a ɗaki ba sai dai ka buga waya.
Ko ka rinka kwala kira, kana Zainaba tana menene, ina nan ina jira fa. To wa ya saka ka zauna kana jira? Ka tashi ka bi sawu, abin da aka ce kenan. An gane wannan? Amma idan ka ce ta taso ta dawo ta zo ɗakin ka, ya halatta ko baka saba wa Allah ba. Ya halatta ko baka saba wa ba? Baka saba wa Allah ba, amma akwai wani ƙarin lada da ka rasa. Akwai wani ƙarin lada da ka rasa. In kana so ka samu wannan ƙarin lada, to ka je ɗakin ta, a nan ne zaka samu. Malamai suka ce sai dai idan akwai yara a ɗakin. Idan akwai yara a ɗakin, Islam bai yadda ka kwanta kwanciyar aure da matarka alhali akwai yaro a ɗakin ba. Yaron ko a farke yake ko bacci yake yi. Ko a farke yake ko bacci yake yi. Sai dai idan yaro ne ƙarami wanda bai kai tamyizi ba. Amma kamar Abdullahi dan Umar, har yaro mai shan nono bai iya kwanciya da matarsa in akwai yaron a ɗakin. Har yaro mai shan nono. Ina fata an gane wannan. Na'am. Amma idan yaro ne ƙarami ko mai shan nono ko bai kai tamyizi ba, to idan ka kwanta da matarka yana ɗakin, baka saba wa Allah ba, sai dai duk da haka ana kyama. To balle idan akwai yara da suka dan fara wayo. In akwai yara da suka dan fara wayo, to nan kan bai halatta ba gaba ɗaya. Ko da bacci suke yi, ko da idan su biyu, dan tana yiwa su iya farkawa su ganku a cikin yanayin da bai kamata ba. Tun daga nan kun fara ruguza tarbiyyar su. A sanadiyar wannan yasa idan irin wannan yanayin ya taso, to ana so kai ka ita ta taso, ta taho ina? Ta taho inda kake ɗakin ka, domin nan yafi ba da tsaro, nan yafi ba da security. Mun samu ƙa'ida guda nawa? Ƙa'ida guda shida. Ƙa'ida ta bakwai. Yanzu ina da mata guda biyu. Islam ya ce in raba musu kwana, na raba. To yanzu a wannan ɗakin nake. Eh? To ya halatta in zo in shigo wannan ɗakin? Ɗakin da ba shi nake ba. Ba wai in zo in kwana ba. In ɗan shigo ko mu ɗan yi taɗi? Ko? Ko in ɗan saurari matsalolinta? In ɗan rage mata kewa, in ɗan ji halin da take ciki? Na'am. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta, ba laifi ba ne. Saboda me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum bayan la'asar yakan zagaye ɗakin matansa. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce in ya shiga ɗakin ya samu matar, fayadunu min hamin gairi masisin, yakan matso kusa da ita amma ba tare da yayi jima'i da ita ba, ba zai kwanciyar aure da ita ba, amma yakan yi me? Yakan matse ta, ya saurare ta, ya gaya mata kalmomin da za ta ji daɗi, ya ɗan ɗebe mata kewa, sai ya wuce ya shiga wannan ɗakin. Haka yake wa ɗakunan matansa gaba ɗaya. Daga nan ya wuce masallaci sallar magariba. Da ya dawo daga sallar magariba kai tsaye sai ya wuce ɗakin matar da take da haƙƙin kwana. Ɗakin matar da take da me? Da haƙƙin kwana. Saboda haka ba laifi ba ne. Akwai wanda suke cewa wai ko rigar ka kai so ka ɗauko ɗakin, babu dama ka shiga, sai dai ka tsaya daga bakin ƙofa ka yi sallama a miƙo maka. Wannan hadisi ko na ƙarya babu akan wannan. Wannan labarin daga shedan aka samo shi, ba sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ina fata an gane wannan. Kai kuma in ka shiga kai taka tsantsan. Ina fata an gane wannan. Kada ka ganin Sarkin Fawa miya ta zaki. In ka shiga ka san abin da ya kai ka, ka yi abin da ya kai ka, ka cika rigar ka iska. Ina fata an gane wannan. Amma haramun ne kai kwanciyar aure da ita ko da da wani lokaci ne, matuƙar ba a gidanta kake ba, ba a ɗakinta kake ba. Ina fata an gane wannan. Na'am. Ƙa'ida ta takwas. A wajen rabon kwana ana so ka raba musu dare da yini. Ka raba musu dare da yini. Wato, in ka ga dama ɗakin da ka kwana sai ya zama a nan za ka yi ne. Daga rana ta faɗi sai ka koma ɗaya ɗakin, ka kwana ka yi ni. In rana ta faɗi sai ka dawo wannan ɗakin. An gane wannan? In ka ga dama ka raba yini da dare, ya zama da ka dawo sallar asuba, nan ne za ka koma sabon ɗakin da za ka koma. Idan dare ka kwana, ka je aka yi sallar asuba, kana dawowa sai ka koma ɗakin da ya kamata ka koma. Amma malamai suka ce an fi son ka raba musu dare da yini, ka kwana Sannan sai ka yi me? Sai ka yi ne a cikin ɗakin. To da za ka yi tafiya sai ka dawo da rana, sai ka dawo da me? Da rana. To ɗakin wacce ka bar ta sanda ka fita kai tafiya, ɗakin ta za ka sake komawa. A nan za a aje jaka, a nan za a kwance jaka. Idan rana ta faɗi sannan sai ka koma sabon ɗakin da za ka koma. An gane wannan? Kai kuma kar kai ciwa-ciwa haka nan da gangan ka kidawa sai rana ta faɗi, saboda waccan kake so ta kwance jaka. Kai kuma idan kai haka Allah madaukin sarki ya ganka, can ka kare da shi a ranar tashin alkiyama. Amma dai amfanin wannan shine duk sanda zaka dawo daga tafiya to zaka san ina zaka wuce kai tsaye, kuma su ma mata sun san inda zaka wuce kai tsaye ba tare da an samu matsala ba, ba tare da an samu rashin adalci ba. Ina fata an gane wannan. Na'am. Mun samu ka'ida nawa? Ka'ida 8. Ka'ida ta 9. Haramun ne mace ta sa mijinta ya sake kishiyarta. Akwai mata da ke sa mai gida sai ya saki wa? Sai ya saki kishiyarsu. Wannan haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fada, ya tsoritar cewa kada wata mata ta kuskura ta sa mijinta ya saki kishiyarta. Yace mata ku sani kowace a gidan miji tana samun abin da Allah ya kaddara mata ne. Tana samun abin da Allah ya kaddara mata. Saboda haka haramun ne ki yi kulle-kullen da zaki raba kishiyarki da gidan miji. Mata sun iya wannan. Wata bokaye za ta shiga domin ta ga ta kori kishiya daga gidan miji. Wata ƙarya da munafurci za ta rinka kullawa. Kai wata ma shegantaka da dabarbaru irin na zamani. Yanzu mata da yawa sai su kori kishiya ba tare da sun je gidan bokaye ba, saboda ta sanya za ta yi ta matsala tsakani. Idan amarya ce aka yi, idan tana so ta fidda kishiyarta daga cikin gida, to ta san yadda za ta yi. Sai ta ƙyale sai ran da miji ya kwana a ɗakin ta. Dama tun da yamma za ta samu yaro, ta bashi kuɗi ta ce ka je ka samu mun takardar tsire wacce aka ce aka jefar, ka kawo mun a ɓoye kada uwar gida ta gani. A dan haɗo mata da ɓawon lemo da ɓawon ayaba da wani kwalin Five Alive haka wanda an shanye an jefar akan hanya, sai a tattaro sai a zo mata da shi a ɓoye. Uwar gida bata sani ba, miji bai sani ba, sai ta aje. Sai miji ya zo ya kwana ɗakin ta, da safe ya kama hanya ya fita, sai ta bari sai ta ga mata ta, wato uwar gida ta fito tsakar gida, sai ta kirkiro wata sharar banza da wofi. Sai ita kuma uwar gidan dama ga kwaɗayin tsiya sai ka ce mayya. Shikenan sai ta ga an sharo wata ledar nama ta ɗabi maiƙo sosai, da wani ɓawon lemo da waye, da wani kwalan juice, da wata roba faro da waye an sharo. Sai ta ce to dama sai da aka gaya mun. Sai ta fusata. Idan ta fusata an yi rashin me, shi mijin ma bai sani ba. Sai da daddare miji ya dawo ɗakinta, yana dawa sai ta tare shi da bala'i, bai san hawa ba bai san sauka ba, ya rantsuwar duniyar nan ta ƙiyarda. Ƙarshe idan ba sa aka yi ba, mijin har sai ya tsane ta, shikenan ta sallame ta daga cikin gidan. Mata suna da munafurci iri-iri. Akwai wanda ma da daddare kawai sai ta kama tsifa ita uwar gidan. Amarya ta ce yaya ya raga kina tsifa da daddare, wa zai miki kitso? Ta kyalkyale da dariya, ta ce lalle yarinya baki san gidan nan ba. Ta ce da Allah ki gaya mun. Ta ce mai gidan yake mun kitso. Ta ce ban gane. Ta ce ai kwararre ne sosai, ni kullum ne tsifa da daddare in ya zo shi yake mun kitso. Amarya ta ɗauka ƙarya ne. Akwai matan da sun yi wa kansu kitso da kansu, haka ne ko? Mai gida yana bacci sai ta tashi sadaf sadaf ta je ta zauna gaban dressing mirror, ta kitsa kanta tsaf ta koma ta kwanta. Da sassafe da ta fito dama ba dan kwali za ta fito. Amarya kawai ta ga an rangada mata kitso, ta ce wato ni kenan ba mata bace a gidan, ake bari na sai na je anguwa, Allah ya kai mu da daddare, billahi lazi zai ga tsiyani ma sai amu. Dare da ita ma ta tsefe kai, yana shigowa cikin gida ta mika masa kai ta ce fara. Yace ban gane in fara me? Ta ce kitso. Yace baki da hankali, ni da zan miki kitso. Ta ce billahi lazi baka isa ba, kai kake wa yaya. Ƙarshe wasa da gaske ne abu ya zama rikici, a sanadiyar wannan aka samu mutuwar aure a cikin gidan. Kun ga nan gurin uwar gida ce kawai ta kulla wani makirci, ita kuma amaryar ta hau gadon zare. Idan kuna zaune tare da kishiyoyi, Ba dukkan su ne masu tsoron Allah ba, sai kun yi taka tsantsan. An gane wannan? Lokaci ne yayi? Ka'ida ta 10, magabata suna tsananin adalci tsakanin matansu. Mujahid ya ce su suna yin adalci har wajen shafa turare. Idan ya fesa turare a ɗakin wannan matar kamin ya kwanta ko bayan ya tashi da safe, to in ya kwana a wannan ɗakin ma sai ya fesa turare saboda ya adalci. Ibn Sirin ya ce har wajen alwala muna yin adalci tsakanin matanmu. Idan muna ɗakin wannan muka yi alwala a cikin gida, ta kawo mana buta muka yi alwala, ran da muke ɗakin wannan ba za mu ce bari mu je mu yi alwala a masallaci ba, ita ma za mu zauna ta kawo mana buta mu yi alwala saboda ita ma ta ga cewa mun mata adalci. Lokaci ya ƙure da mun ji irin salo-salo da magabata suke yi a cikin gidansu da zamantakewarsu wanda yake nuna tsantsan adalci a cikin gida. Da wannan muke kira ga mazaje, ku ji tsoron Allah, ku zama masu adalci tsakanin matanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu imra'atani wa lam ya'dil bainahuma jaa yawmal qiyamati wa shiquhu saqidun. Duk mutumin da yake da mata biyu ko sama da haka bai yi adalci tsakanin su ba, zai zo ranar tashin alkiyama wa shiquhu ma'ilun, rabin jikinsa a rube yana jan ƙasa, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ka gani a filin kiyama rabin jikinsa a rube yana jan ƙasa, yana wari, yana ɗoyi, mutane na kaucewa ba sa son zuwa kusa da shi. Kar ki tambayi kowa, wanda yake da fiye da mata ɗaya ne bai yi adalci tsakanin su ba. Allah ka ba mazaje ikon yin adalci tsakanin matansu, ko kuma Allah ya ba ku ikon haƙuri da mazajen da yi wa mazajen biyayya. Wacce ita kaɗai ce, Allah ka ba mijin kuɗi a wannan satin ya mata amarya guda uku su koma su huɗu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku saurara, dukkan wata tambaya da bata zo ta hanyar rubutu ba, ba ku yi haƙuri. Zai zama rashin adalci matuƙa ya zama wasu akwai matan da aka ce tun 7 na safe ta kawo tambayan ta wurin nan kuma ta zauna. To na aka ba wasu dama suka yi tambaya na baki aka tsallake ta, gaskiya ba mu mata adalci ba. Ku yi haƙuri da Allah. Ku yi ƙoƙari ku rubutu, akwai sauran karatun mata a gaba sai aka insha Allah. Ba tare da tsawaitawa ba, la'akari da yadda lokaci ya nisa, idan aka ce za a tsawaita zaman wasu kuma za su cutu don akwai waɗanda suke jira. Da haka aka bani umarni ko bisa shawara cewa duk inda minti 10 kaɗai ya tuƙe mana a nan za mu takaita da duk abin da ya sawwaka. Da yawa daga cikin tambayoyi an rubuto su ne akan neman addu'a. Don haka za mu dunkule sa a ƙarshe ne kawai za mu tashi mu ba malam dama ya mai gaba ɗaya. Sannan akwai wanda ta turo wani takarda da ke magana akan salatin tasbih. Tana so a duba mata a yi bayani, wanda shi ma muhadara ne mai zaman kanshi. A maimakon haka insha Allah za mu ba malam takardan ya duba ko da a mota ne a nan kafin ya isa. Idan ya inganta wanda kika turo din insha Allah za ki ji sanarwa a karatun da za a yi na mata gaba. In kuma bai inganta ba, inda halin da malam zai iya bayanin wani a rubuta ya miki printing kafin lokaci a baku, to insha Allah dai za abin da ya sawwaka. Malam mai tambaya na farko tana cewa mijinta ne ya gudu ya barta a lokacin tana da ciki wata 4. Bai kuma dawo ba sai bayan da ta haifi yaro har ya kai wata 5. A yanzu menene matsayin wannan aure nasu?
Bai kyauta ba, amma aure yana nan garariya garau, babu abin da ya same shi. Ya gudu ya bata tun tana da me? Tana da ciki wata 4, bai dawo ba har ta haihu. Yaron ya kai wata 5. Kun ga watakila ya doshi wajen wata 10 baya nan. Wannan laifi ya aikata babba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i isman an yudayya man ya'ul. Ya ishi mutum ga zunubi ya tozarta waɗanda Allah ya dora masa ɗawaine su. Farko wanda Allah ya dora maka ɗawainiyar ka ita cewa ita ce matarka. Amma matuƙar ta yi haƙuri ta zauna har ya dawo, tana na a matsayin matarsa. Ina fata an gane. Abin da ya ba daidai ba sai a masa nasiha. Idan akwai bashin kuɗin cefane da aka ci masa sai a bashi bil. Ina fata an gane wannan. Na'am. Amma idan miji ya gudu ya bar matarsa ya ɗauki lokaci ta gagara daurewa, to hanyar da za ta bi sai ta magana da waliyanta, sai a je gaban alkali. Idan aka je gaban alkali, shi alkali shine zai ijtihadi gurgurdan abin da ya bayyana a gare shi, ya ga Nisan tsawon lokacin ya kai ya kashe aure ko bai kai ya kashe aure ba, da halin da matar take ciki, da inda take zaune, da yanayin da ta samu kanta a ciki. Idan har alƙali ya ijtihadi ya ce ya kashe auren, ya zama abin da ake cewa fasko. Miji ko da ya dawo sai dai ya ji asalansa ba matarsa, kuma ba zai ce ya dawo da ita ba. Ina fata an gane wannan. Allah ya sa mu dace.
To mai tambaya ta gaba a tana cewa malam, mutum ne yana da mata biyu. Ɗaya sai ta ɗauri ɗamaran cewa ba fa za ta zauna gida ɗaya da ɗayar ba. Don haka ta je ta samu wani gidan ta tare wanta, sai dai shi mijin ya rinka binta. Ganin haka daga baya Allah ya ma mijin buɗi, shi kuma wasu abubuwa na alheri in sun zo sai ya share ta, sai ya rinka yi ma wanda ta zauna a wannan gidan. To shin wannan abin da yake yanzu ya adalci?
Na'am, dama Islam abin da yake buƙata in ka auri fiye da mata ɗaya, mata biyu, ko ce ka mata gidanta daban. Da muke hada mata huɗu a gida ɗaya ba wai musulunci ne ya ce ba, talauci da larura ne. In an ce yanzu ba dama kai mata biyu sai kana da gida guda biyu, nawa ne za su auri mata biyu? Su ne yan kaɗan. Kuma ga kuma matan mu Allah ya muku haƙuri, Allah ya ƙara muku albarka. Wani balarabe abin nan, wani mutumin Saudi ana ce masa Muhammad, ya taba tambaya na cewa na ce masa ka dawo Najeriya, ya ce za ku ban fili mu gina gida. Na ce ai mu muna da fili a Najeriya, fili ba matsala ba ne. Yace za a iya sai da ban filaye guda huɗu in gina gidaje guda huɗu. Na ce me za ka yi da su? Yace in auri mata huɗu mana. Na ce wa ga maka mu a Najeriya sai kana da gida huɗu za ka auri mata huɗu? Yace a ku ya ake? Na ce kana iya auro mata guda huɗu ka jera musu ɗakunan su a cikin gida su zauna abun su gida ɗaya. Yayi shiru. Wato sai na fahimci tun da ya zo duniya bai taɓa jin labarin da ya bashi mamaki kamar wannan ba. Ya kalle ne ya ce a arba'atu harim fi bait wahid, kayf ma mumkin? Wai mata huɗu a gida guda ɗaya ta kaka, ai wannan ba zai yi ba. Na ce to mu da yana yiwa a Najeriya. Ya ce hazihi gurba wa hazihi gurba wa hazihi. Na ce masa na'am. Ya ce ya shek adajajatun hiya am hamama. Wai mace kan kaza muka ɗauke ta ko kurciya muka ɗauke ta a Najeriya? Shi a fahimtar sa kaji huɗu ne kawai ake yi haɗawa a gida, ba mata guda huɗu ba. Saboda shi bai taɓa gani a ƙasar su ba. Ina fata an gane wannan. To amma mu matan suna da yawa ga talauci. Shi yasa ake yin gida fiye da nawa, abin nan ake haɗa mata biyu a gida ɗaya. In kana da wadata yi wa kowace gidanta, ko kuma ka yi yadda annabi yi, kowace a mata flat ɗinta daban, amma within the same premises a gida guda ɗaya. Asalin gate da za a shigo guda ɗaya ne, amma kowace flat ɗinta daban. In wannan ya gagara, to kana iya yi musu wuri guda ɗaya, amma kowace banɗakinta da kicin ɗinta daban. Ba a haɗa mata biyu a banɗaki ɗaya da kicin ɗaya. Idan wannan ma ya gagara, to sai ka haɗa su a kicin, ya zama kicin ɗaya suke girki, amma kowace da banɗakinta. Ba a haɗa mata biyu a banɗaki ɗaya. In ka ga an haɗa mata biyu a banɗaki ɗaya, to abin ya tsananin ya kai tsanani, abin ya je babin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To nan sai su yi haƙuri su kuma su yi ta layi kamar gidan mai, wannan ta kwankwasa, wannan ta gyara murya daga ciki. Ina fata an gane wannan. To amma idan na auro mace, na'am, sai ta ce ita ba za ta zauna da wata a gida, ita sai dai ya zama gidanta daban. Idan ta samu wannan sharaɗin kamin a ɗaura aure, ta samu wannan sharaɗin kamin a ɗaura aure, tun sanda aka zo ɗaura aure ko kamin a ɗaura, ta ce ita ba za ta zauna ta a cikin gida ba, sai dai idan za ka man gidana daban in zauna ne kaɗai. Sai ya ce ya amince, sai ya ce ya yi me? Ya amince, sai aka ɗaura aure, to dole sai ya zauna da ita a gidanta ita kaɗai, bai da daman ya haɗa ta tare da wata, saboda sharɗin da aka yi kamin ɗaurin aure tabbataccen sharɗi ne. Amma matuƙar har aka ɗaura auren ba ta yi wannan sharɗin ba, sai ta dawo ta ce ba za ta zauna ba sai ta koma gida, to yanzu ita ta karya yarjejeniya ta zamantakewar aure. Ina fata an fahimci wannan. Duk matsalar da ta fuskanta daga wajen mai gida ta kuka da kanta, kada ta ɗora masa. An gane wannan? Allah ta'ala ya samu dace.
La'akari da lokaci ya fara nisa, ko in ce ya riga ya nisa ma, tambaya ɗaya kaɗai za mu karanta sai kuma wasu a bayanai masu muhimmanci da za su biyo baya. Akwai wanda suka rubuto tambayoyin da ba zai yiwu a karanta su haka ba, dan amsan tambaya na buƙatar wanda suka rubuto su ma a tambaye su kafin a iya ba su amsa. To da wannan insha Allah za mu iya ƙoƙari Malam Abdulrahman ya zo, za ku iya samun kila wata bishara ta hanyoyin da za ku bi wurin samun amsan tambayoyinku. Da haka wanda suka ji ban karanta ba, ba dan tambayan ku ba ta da muhimmanci ba ne, kila ma muhimmancin ta ne yasa za a yi abin da za a yi insha Allah. A wannan mai tambayan ta ƙarshe malam, ita ta zo ta ƙofar da ma ba a yi tsammani ba. Cewa take, malam da Allah mace za ta iya yin addu'a don mijinta ya ƙara aure don ita kaɗai ne? Ko ko ya halasta ta rinka ba shi shawara?
A saurara, a saurara. Da Allah wannan mata kuma ta kabbara a takbir. Ayi wannan mata kabbara a takbir. A takbir. A takbir. Na faɗa muku na ƙwarai ba sa ƙarewa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ita wannan matar ta ji an yi bayanin muhimmancin ƙara mata da falala da ke ciki da kuma adalcin musulunci. Take tambaya ya halatta ta rinka yi wa mijinta addu'a Allah ya buɗa masa ya ƙaro mata kishiya, ko ma ta rinka bashi shawara? Ya halatta ƙwarai da gaske. Ni a fahimta ta, in ke kaɗai ce a wajen miji kuma ba kya addu'a Allah ya buɗa masa ya ƙaro miki amarya, to ni a fahimta ta ma wato ƙaunarki ga mijin ma bata zama cikakkiya ba. Domin kina ƙaunar shi sosai, kina so ya je aljanna, ai zaki buƙaci ya ƙaro wata, ya zama ku biyu yake ciyarwa domin ladarsa ta ƙara faɗaɗa, ya samu aljanna da sauƙi a ranar tashin alƙiyama. Saboda haka wannan ba ma ya halatta ne kawai ba, abu ne mai kyau. Kuma na san akwai mata da suke wannan, su rinka yi wa mijinsu addu'a Allah ya buɗa masa ya ƙaro musu amarya, ko su rinka bashi shawara ya yi musu amarya, kuma idan ya kawo amarya su riƙe amarya tsakaninsu da Allah. Ni da kaina na san matar da ta yi haka da mijinta. Ran da ya zo ya same ta ya bata labari ya ce to zan miki amarya, na samu yarinya a wuri kaza. Ya ɗauka za ta kumbura baki ta fara fada, sai ta ce Allahu akbar, mai gida Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya wa rayuwarka albarka. Ta ce na daɗe ina addu'a Allah ya buɗa maka ka ƙaro wata wacce za mu zauna tare da ita. Ya ce to amma kin ban mamaki, mata ba haka suke yi ba, na ɗauka kishi zaki. Ta ce haba mai gida, da gani sai kai, yanzu gashi Allah ya ba mu ƙaruwar 'ya'ya har guda biyu, rayuwa ba ta da tabbas, ina iya faɗuwa in mutu. In aka ce sai bayan na mutu zaka auro wata mata, kamin ƴaƴan su fahimce ta ta fahimce su, ai aiki ne, sai kaga matsala. Amma idan ka auro wata tun ina da rai, na zauna da ita da kyautatawa, na kyautata mata zama da ni, ta ce to ko na mutu ba za ka ga bakin ciki a gidanka ba, za ta yi riƙe ƴaƴana. Kuma haka aka yi, yawo amaryar, kuma tun da yawo amaryar suke amaryar matsayin amana, har yau magana da nake muku tana nan da rai, kuma amaryar tana nan da rai. Kuma yau magana da ake, ƴaƴanta in tana so ta gansu sai ta je ɗakin amarya, amaryar ta rungumi ƴaƴan, ta riƙe su hannu bibbiyu, kawai ana ta jaddada sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan. Kyakkyawan zatonta ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. To akwai irin wayannan suna nan, akwai kuma ƴan da kishiya gwanda mutuwa. Allah ka sa ita karo mata kishiya, an fashewa za ta yi ta fashe. Akwai bawan Allah da ake bani labari an masa haihuwa a wannan safiya, ya sa wa ɗan suna Abdulrahman, ya masa laƙabi da Abu Huraira, ya buƙaci a yaron addu'a. Muna addu'a Allah ya sa wa yaron albarka, Allah ya rayar da yaron rayuwa irin ta Islam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillah, kusan wannan shine gaba ta kusa da ƙarshe da zan ce wanda za mu gabatar. Sanarwa ne kaɗai masu muhimmanci ya kamata a sauran karatukan da suka rage malam zai. An jima don yanzu kusa shiga lokacin maza, tsakanin magariba da akwai karatun da za a masallacin Juma'a na hayin Malam Bello, inda Malam Muhammad Bello Al-Adamawi yake yin tafsiri da Ramadan. Sannan gobe bayan sallar la'asar, gobe bayan la'asar Malam zai ƙara yin karatun mata a nan Kinsasha Road a Millennium Hub na nan unguwa. Sannan kuma bayan magariba zuwa isha'i zai karatu a Tudun Nufawa, masallaci Alhaji da Mai Kusa. Akwai CDs masu muhimmanci da aka taho da su, wanda daga ciki akwai na malam ɗin mai suna Malaman Bid'a Dillalan Sharri. Dukkaninsu suna nan, lokaci ba zai damu ba da damu bi su ɗaya bayan ɗaya ban kun fita waje duk za a same su wurin Malam Muktar nan mai ɗaukan karatu. Sannan kuma dukkan wanda ke buƙatan wannan karatun da malam ya wayan shi za a iya sa mai, kuma akwai memory card da ake saidawa mai karatukan malam guda 120 a cikin, kina so duk za ki iya samu yanzu idan an tashi karatun nan. A zan ba Malam Abdulrahman dama ya sanar muku da abin da ya sanar, sai malam ya rufe mana gaba ɗaya da addu'a na wanda suka rubuto addu'o'i da sauransu. Daga nan insha Allah mun rufe kenan. Allah madaukakin sarki muke roƙo da ya amsa mana.
To, kamar yadda Malam Umar ya faɗa, akwai wasu da ne musu alƙawari jiya. Akwai wacce ne mata alƙawarin zan ba ta nambar malam jiya. Idan tana nan sai ta rubuta 080 66 4 77 344. Zan maimaita.
Zan maimaita 080 malam ko a dakatar da shi. Ban nemi izinin malam ba, amma dai zan ba da. Kuma malam yana rufe wayar, kar ki buga ki ji ta rufe ki ce an baki wayar da ba ita bace, sai ya samu sukuni yake budewa. 080 66 477 66 477 344. 080 66 477 344. A gobe Asabar insha Allah akwai karatu na mata, ku saurara. Karatun da malam ya yi jiya, majalisin malamai na jiya, wata baiwa wasu bayan Allah sun ɗauki nauyin cewa a buga a baku sadaka fi sabilillahi. To don haka waɗanda suka zo wajen karatu na gobe insha Allah za a ba su sadaka. Amma ba shi da yawa, zan miƙa musu Malam Umar sai su rarraba insha Allah. Assalamu alaikum.
Ai malam za mu ba dama ya rufe mana da addu'a kamar yadda kai ta roƙo.
Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.